Amurka ta mayar da hankali kan bambamin Iran, amma ta mance da wani abu guda, lissafin abin da take kashewa. A yanzu haka wani rikici ne mai zafi ya kace mai tsakanin gwamnatin Trump da Majalisar Dokokin Amurka game da kuɗin da ake narkarwa a wannan yaƙi. A cewar sakataren yaƙi na Amurka Pete Hegseth, a kiyasti tun daga lokacin da aka fara wannan rikici zuwa yanzu, Washington ta hallaka sama da dala biliyan 37, yayin da suke neman ƙarin sama da dala biliyan 87. 'Yan majalisu kuma sun hana. Da haka yanzu ina ne yaƙin ya dosa? Gashi ana kashewa Amurka sojoji a yaƙin. To kafin dai ku cikakken bayani, ga wasu kanin labaran. Saudiya na shirin cimma yarjejeniyar shirin nukiliya da Amurka, yayin da Isra'ila ke nuna damuwa game da hakan. Kazalika za ku cewa ƙungiyar Houthis ta ƙaddamar da mummunan shinge a tekun Maliya kan tankokin mai na Saudiya. A yanzu haka ma sun fara kai har-hare. Labaran namu tattauna akai kenan a cikin shirin namu na yau. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ya uwa da abokan arziki. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa kamfanin Bash TV Media Limited ya kulla kyakkyawan haɗin gwiwa da shahararren kamfanin tafiye-tafiyen nan da ke jihar Kano mai suna Riyadh Travel and Tours Limited domin sauƙaƙe wa masu niyyar zuwa aikin hajji ko umara tafiyar su zuwa ƙasa mai tsarki, uwa uba kare su daga 'yan damfara, wanda shine fi muhimmanci. Wannan na nufin cewa ni Bash yanzu na zama sub agent na kamfanin Riyadh Travels and Tours Limited. Da haka ga duk wani mai niyyar zuwa aikin hajji ko umara, musamman dai umara da ake zuwa a kodayaushe, wannan shine lokacin da ya dace. Mu ne za mu je da komai, kama daga tikitin ka, vizar ka, ingantaccen masauki, kuma kana da damar tafiya kai kaɗai ko kuma a rukuni, wato group kenan, duka a ingantaccen farashi. Ga duk wani mai niyyar zuwa ko samun ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ta kai tsaye ta WhatsApp akan lambar wayar da za ta bayyana akan screen, inda za mu riƙa tattaunawa. In ta kai mai video call za mu, in ta kai mai kira za mu, tun daga lokacin da za mu shirya komai zuwa lokacin tafiyar ka. Riyadh Travel and Tours Limited ya kasance ingantaccen hanyar ka na zuwa aikin hajji ko umara. Allah Ubangiji ya bawa kowannen mu ikon ziyartar ɗakin sa mai tsarki. Amin summa amin. A yayin da jiragen yaƙin Amurka ke ci gaba da kai har-har zuwa Iran a na tsawon dare 12 kenan a jere a jere, wani ɗan ƙaramin rikici na gudana a birnin Washington. Sai dai shi wannan rikici ba wai na makamai ba ne ko jiragen yaƙi, face na tambayoyi, zarge-zarge da damuwa kan ainihin kuɗin da Amurka ke kashewa a wannan yaƙi da take da Iran. A tsakiyar wannan cece kuce akwai shugaban ma'aikatar tsaron Amurka Pete Hegseth, wanda aka tatse a gaban 'yan majalisun dattawa na Amurka domin bayyana yawan kuɗin da Amurka ta kashe a wannan yaƙi da kuma abin da take buƙata da abin da ya rage a jihunsu. Tambayar da 'yan majalisun suka fara yi masa ta kasance ta kai tsaye: nawa ne yaƙin Iran ya lunkume wa Amurka ya zuwa yanzu? Hegseth ya bayar da amsa kai tsaye yana mai cewa bisa ga sabon ƙididdiga ta Pentagon, yaƙin ya riga da ya lunkume wa Amurka kimanin dala biliyan 37 da miliyan 500. Wannan adadi ya girgiza 'yan majalisun gabaki ɗaya, musamman saboda watanni 2 da so gabata Pentagon ta ce yaƙin ya lunkume kimanin dala biliyan 29 kacal. Wannan na nufin a tsakanin makonni 8 kawai Amurka ta ƙara kashe dala biliyan 8 da miliyan 500. Ƙarin kuɗin da aka kashe cikin ɗan lokaci ya haifar da zazzafin muhawara a majalisar dattawa. Sanata Gary Peters na jam'iyyar Democrat ya zargi shugaban na Pentagon da rashin ingantaccen dubara tare da jefa Amurka cikin wani yaƙi mai tsawo ba tare da sanin ƙarshensa ba. A ɗaya daga cikin mafi zazzafin lokuta a zaman, Sanata Peters ya ce gazawar ba ta sojojin Amurka ba ce, face shugabannin da suka tura su cikin haɗari ba tare da wata cikakkiyar hanya na samun nasara ba. Hegseth ya yi watsi da wannan zargi nan take, yana mai kare sojin Amurka, yana mai cewa ya yaba wa jarumtakar sojojin da ke fagen fama, yana cewa suna sadaukar da rayukansu ne domin tabbatar da cewa Iran bata mallaki makamin nukiliya ba. Muhawarar ta nuna irin rarrabo kai da ke ƙara zurfafa a Washington kan wannan rikici. Sai dai batun bai tsaya kan dala biliyan 37 da aka riga aka kashe ba. Hegseth ya kuma nemi majalisar dokoki da ta amince da ƙarin dala biliyan 87 domin ci gaba da tallafawa ayyukan sojin Amurka akan Iran. Wannan buƙata da ta haifar da wata babbar tambaya: idan har yaƙin yana tafiya yadda gwamnatin Trump ta yi kirari, me yasa ake buƙatar ƙarin kuɗi masu yawa haka? Jam'iyyar Republicans da Democrats sun sake yin karo da juna kan wannan batu. Hegseth ya zargi wasu 'yan Democrat da rashin goyon bayan sojoji saboda adawarsu da ƙarin kasafin kuɗin. Su kuma 'yan jam'iyyar Democrat ɗin sun ce matsalar ba wai ta kuɗin ba ne, illar rashin shugabanci da rashin wata bayananniyar dabara ce ta kawo ƙarshen yaƙin. A wajen Washington kuwa, yaƙin na ci gaba da ƙara tsananta. Shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya fitar da sabon gargaɗi ga Iran. Yana mai cewa duk wani hari da Iran ta kai kan jiragen ruwa a mashigar Hormuz ta hanyar amfani da makamai masu linzami ko jirage marasa matuƙa, Amurka za ta mayar da martani mai Zafi ta hanyar kai hari manya kan ababen more rayuwa a Iran, a ciki har da gadoji, tashoshin wutar lantarki da sauran ababen more rayuwa da ke ciki ko wajen Tehran. Wannan gargaɗi ya ƙara ɗaga hankulan jama'a a yankin. Iran kuwa ta ce sojinta suna ci gaba da mayar da martani kan har-haren na Amurka. Jami'an Iran sun ce sun kai hari kan sansanin soji da kaduran Amurka a Bahrain, Kuwait da Jordan, inda suka ce sun lalata tsarin kariyar tsaro na sama, tashoshin reda da hanyoyin sadarwa, haɗi da wasu cibiyoyin soji. Tehran ta bayyana waɗannan har-hare a matsayin ramuwar gayya kan sabbin har-haren da Amurka take kai musu, tare da gargaɗin cewa za ta iya kai manyan har-hare da makamai masu linzami da jirage marasa matuƙa idan rikicin ya ƙara faɗaɗa. Duk da wannan barazana kuwa, shugaba Trump ya nuna cewa Amurka na iya ƙara tsananta har-harenta. Ya yi nuni da cewa Amurka za ta iya kai hari kan cibiyoyin nukiliyar Iran da ke ƙarƙashin ƙasa kusa da Natanz, ciki har da wani katafaren guri da ke ƙarƙashin duwatsu da ƙasashen yamma ke zargin Iran na amfani da shi wajen haɓaka sinadarin uranium ɗinta ba tare da ta bayyana wa duniya ba. Iran ko ta gargaɗin cewa duk wani hari kan waɗannan cibiyoyi nata za ta ɗauke shi a matsayin babban mataki na ƙara faɗaɗa yaƙin. Da haka, yayin da wannan rikici ke shiga wani sabon mataki mai haɗari, adadin kuɗin da Amurka ke kashewa na ci gaba da ƙaruwa kuma cikin sauri. Rarrabuwar kai na ƙaruwa a Washington, kuma haɗarin yaƙin na Gabas Tsakiya na ƙara zama mai muni. Amurka ta riga da ta kashe dala biliyan 37 da miliyan 500 a wannan yaƙi, kuma Pentagon na neman ƙarin dala biliyan 87. Ga Amurka da dama, tambayar ba kawai shin za a iya samun nasara a wannan yaƙi ba ne. Tambayar ita ce, har zuwa yaushe ne Amurka za ta ci gaba ɗaukan nauyin yaƙin da ba ta da tabbacin lokacin da ƙarshen sa zai zo? A halin yanzu dai har-har na sama na ci gaba, gargaɗi na ƙara ƙarfi, yayin da al'ummar duniya ke sanya ido sosai domin ganin tsawon wani lokaci ne wannan yaƙi zai kai da kuma yanayin da ake ciki na rashin tabbas. Na tsawon shekaru da dama, ƙasar Saudiya ta dogara da Amurka wajen tabbatar da tsaronta, amma yanzu Riyadh na neman wani abu mafi mahimmanci daga Washington: damar gina shirin nukiliya na farar hula. A tsakiyar wannan tattaunawa akwai wata buƙata da take matuƙar tayarwa Isra'ila da ƙasashen yamma hankali. Saudiya na son a bata damar tace sinadarin uranium a cikin gida. Wannan ba kawai labari ba ne kan makamashi, labari ne kan iko, tsaro da makomar daidaiton ƙarfin nukiliya a Gabas Tsakiya. Rahotanni sun nuna cewa gwamnatin shugaban Amurka Donald Trump ta matsa kusa da cimma yarjejeniyar haɗin gwiwar nukiliya ta farar hula da Saudiya. Yarjejeniyar da ake tattaunawa za ta baiwa Saudiya damar tace uranium a cikin ƙasar a matsayin ɓangare na shirin samar da makamashin nukiliya cikin lumana. Sai dai har yanzu wannan yarjejeniya ba ta tabbata ba tukunna. Shi dai tace uranium wata hanya ce na ƙara yawan nau'in sinadarin uranium da ake buƙata ko amfani da shi wajen samar da makamashin nukiliya. A ɓangaren ayyukan farar hula kuwa, ana amfani da shi ne wajen samar da wutar lantarki ta tashoshin nukiliya. Amma fasahar iri ɗaya na iya zama hanyar samar da kayan da ake amfani da su wajen ƙera makaman nukiliya. Wannan ne ya sa batun na tace uranium ya zama ɗaya daga cikin mafi rikitarwa a harkokin diflomasiyyar nukiliyar duniya. Rahotanni sun ce an kammala shirya yarjejeniyar tun watan Oktoba bara, amma har yanzu ana jiran amincewar shugaba Trump. Bayan sanya hannu, dole ne kuma majalisar dokokin Amurka ta amince da ita. Yarjejeniyar za ta kasance a ƙarshen abin da ake kira da sashe na 123 na dokar makamashin nukiliya na Amurka. Wannan tsari zai baiwa kamfanonin Amurka damar tura kayan nukiliya da na'urori da ma fasaha zuwa wata ƙasa domin amfani da su cikin lumana. A farkon tattaunawa, jami'an Amurka sun nuna farin ciki da wannan haɗin gwiwa. Sun ce yarjejeniyar za ta ƙarfafa dangantakar Amurka da ƙasar Saudiya kuma ta tabbatar da hana yaɗuwar makaman nukiliya a faɗin duniya. Sai dai yanzu yarjejeniyar na fuskantar manyan ƙalubale. Babban abin da ke ƙara dagula al'amura a Washington shine rikicin siyasar da yarjejeniyar ka iya haifarwa. Amurka ta daɗe tana jaddada cewa Iran ba za ta samu damar amfani da uranium ɗinta ba wajen ƙera makaman nukiliya. A gaskiya, hana Iran samun irin wannan ƙarfi na ɗaya daga cikin manyan dalilan da suka sa Amurka ta tsaurara matsayinta kan Tehran. Idan ko suka waiwaya baya suka baiwa Saudiya damar tace uranium yayin da suke takaita na Iran, masu suka za su iya cewa hakan zai haifar da rudani a manufofin nukiliya Amurka a yankin. Wani babban kalubalen kuma shine adawa daga majalisar dokokin Amurka. Da zarar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump ya sanya hannu kan wannan yarjejeniya, za ta shiga wani lokaci na tsawon kwanaki 90 na duba ta. A tsakanin waɗannan kwanaki, a majalisar dokokin na Amurka za su riƙa muhawara kan yarjejeniyar tare da ƙoƙarin hana amincewa ko amincewa da ita. Sai dai Saudiya san bata nuna wata alama na janye wannan buri nata na makamashin nukiliya ba. Shirin na Riyadh yana da alaƙa da manufofin tattalin arziki da kuma tsaro. A ƙarshen shirin Vision 2030 ne Yarima mai jiran gado na Saudiya Muhammad bin Salman, wato MBS, Saudiya na ƙoƙarin rage dogaro da man fetur tare da faɗaɗawa zuwa sabbin masana'antu. Makamashin nukiliya na ɗaya daga cikin muhimman Sassa da ake ganin za su taimaka wajen bunƙasa tattalin arzikin ƙasar na nan gaba. Haka jami'an na Saudiya sun nuna sha'awarsu na samarwa da sayar da uranium, wanda zai iya zama sabon tushen samun kuɗaɗen shiga ga ƙasar. Duka lokaci guda, burin nukiliya na Saudiya yana da alaƙa da damuwar tsaro a yankin. Yarima mai jiran gado Muhammad bin Salman ya bayyana a fili ƙarara cewa muddin Iran ta mallaki makamin nukiliya, Saudiya ma babu abin da zai hana ta neman mallakar wannan makami. Wannan magana ta tayar da hankali a ƙasashe da dama, saboda ana tsoron cewa baiwa Saudiya damar tace uranium zai iya haifar da gasar mallakar makamin nukiliya a faɗin Gabas ta Tsakiya. An kuma kwatanta wannan shiri da yarjejeniyar haɗin gwiwar nukiliyar da Amurka ta kulla a haɗin Daular Larabawa na shekarar 2009. A ƙarshen wannan yarjejeniya, UAE ta amince cewa ba za ta nemi damar tace uranium ba, tare da karɓar ƙarin sanya ido daga ƙungiyoyin ƙasa da ƙasa. Ita ko ƙasar Saudiya a ƙarshen wannan yarjejeniya tana neman cikakken iko kan tsara yadda za ta yi da makamashin nukiliyar ta ciki har da damar tace uranium ɗin a cikin gida, ba wai a wata ƙasar ba. Wannan ne yasa masana da dama a Washington suke nuna damuwa. Wasu cibiyoyin bincike na gargaɗin cewa babu cikakkiyar hanyar tabbatar da tsaro idan aka baiwa Saudiya damar tace uranium a cikin gida, ko da ko Amurka ce za ta kula da cibiyoyin a farko. Wasu masana na tsoron cewa wata gwamnatin a Saudiya nan gaba tana iya karɓar cikakken iko kan cibiyoyin ta kuma yi amfani da fasahar fiye da manufar samar da makamashin farar hula, wato lantarki kenan. A hali yanzu ba a yanke hukunci na ƙarshe ba, amma wannan yarjejeniya ta nukiliya na iya haifar da manyan sauye-sauye ba kawai a Saudiya ba da Amurka, har ma da duka Gabas Tsakiya. A zahiri ana iya kallon wannan yarjejeniya a matsayin ta makamashi ko bunƙasa tattalin arziki, amma a bayan fage tana da alaƙa da iko, tsaro da makomar daidaiton ƙarfin siyasa a yankin Gabas Tsakiya. Domin a wannan yanki damar tace uranium ga wata ƙasa ba kawai nasara fasaha ba ce, tana iya zama wani babban makami a fagen faɗa na soji da siyasa. Wata sabuwar barazanar na ƙara bayyana akan ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin safarar makamashi a duniya. Ƙungiyar Houthis ta Yaman ta sanar da kafa wani sabon shinge kan duk wani jirgin ruwa da ke da alaƙa da ƙasar Saudiya a tekun Bahar Maliya, wato Red Sea kenan a turance, da kuma mashigar Bab al-Mandeb. Wannan sanarwa ta zo ne a wani lokaci mai matuƙar muhimmanci. An zo dai kasuwannin makamashin duniya na fuskantar matsin lamba sakamakon rikicin da ake tsakanin Amurka da Iran. Idan ko har Houthis ta aiwatar da wannan shinge, tasirin nasa ba wai zai tsaya a Gabas Tsakiya bane kaɗai, zai iya shafar farashin mai, hanyoyin sufuri da rayuwar jama'a duniya ta yau da kullum. Mashigar Bab al-Mandeb dai ana kiranta da ƙofar kudu a tekun Maliya, wato Red Sea. Ita ma tana ɗaya daga cikin muhimman hanyoyin ruwa na duniya. Ita ce wadda ta haɗa tekun Bahar Maliya da kuma Gulf of Aden, wato tekun Aden, haɗi da tekun India. Ga ƙasashen yankin Larabawa, wannan mashiga hanya ce mai matuƙar muhimmanci wadda suke bi wajen jigilar man fetur ɗinsu da sauran kayayyaki zuwa nahiyar Asiya da Turai. Saudiya na ɗaya daga cikin manyan ƙasashen da ke fitar da man su ta wannan hanya. A kullum tana fitar da kusan ganga miliyan 6.200 na mai, kuma daga cikin wannan adadi kusan ganga miliyan 4.500 ne suke washewa ta tekun na Maliya. Idan aka samu tangarda a safarar jiragen ruwa a Bab al-Mandeb, hanyoyin da ake amfani da su wajen kai waɗannan makamashi zuwa kasuwannin duniya za su ragu. Hakan na iya haifar da ƙarin tashin farashin man fetur a faɗin duniya, ƙarancinsa da ƙarin matsin lamba ga tattalin arzikin duniya gabaki ɗaya. Houthis sun ce wannan shinge dai martani ne ga abin da suka kira da tsawon shekaru na killace su da Saudiya ta yi. A wani taro a babban birnin Yaman Sana, magoya bayan Houthis sun bayyana cewa wannan mataki wata hanya ce na mayar da martani ga abin da suka kira tsawon shekaru na takunkumi da aka kakaba musu. Ƙungiyar Houthis, wadda kuma ake kira da Ansarullah, ƙungiya ce mai ɗauke da makamai da ta samo asali daga arewacin Yaman a shekarun 1990. A hankali a hankali ƙungiyar ta riƙa samun ƙarfi da tasiri. A shekarar 2014 ne dai ƙungiyar ta ƙwace ikon babban birnin ƙasar Sana, lamarin da ya tilasta wa gwamnatin Yaman da Majalisar Ɗinkin Duniya take mara baya tserewa. Wannan ne ya haifar da babban yaƙin basasa a Yaman. A shekarar 2015 kuma Saudiya ta jagoranci wata tawaga ta sojoji domin yakar ƙungiyar Houthis ɗin da dawo da gwamnatin Yaman kan mulki. Wannan yaƙi ya ɗauki tsawon shekaru, ya kuma janyo asarkar rayuka da dukiyoyi tare da matsanancin yanayi na jin kai. A lokacin yaƙin, Houthis sun bunƙasa ƙarfin sojojinsu, ciki har da jiragen yaƙi marasa matuƙa da makamai masu linzami wanda suke amfani da su wajen kai har-hare kan jiragen ruwa a teku. An daɗe ana zargin cewa Iran ce ke goyon bayan Houthis, ita ta gina su da makamai domin tana ganin su a matsayin wani ɓangare na ƙawancen ƙungiyoyinta a yankin, wanda kake amfani da su wajen adawa da tasirin Isra'ila da Amurka a Gabas Tsakiya. Tekun na Bahar Maliya ya zama wani muhimmin waje na rikici tun bayan fara yaƙin Isra'ila da Hamas a shekarar 2023, ƙungiyar ta Houthis ta riƙa kai har-hare kan jiragen ruwa na kasuwanci a tekun na Red Sea, inda suka kafa hujja da cewa suna kai hari ne kan duk wani jirgin ruwa da ke da alaƙa da Isra'ila domin nuna goyon baya ga Falastina da ake kashewa a Gaza. Sai dai tasirin wannan hare-hare ya wuce abin da aka yi tsammani. Manyan kamfanonin sufuri na duniya sun guji amfani da tekun na Red Sea. A maimakon haka, jiragen ruwan sun riƙa zagayawa ta kudancin nahiyar Afirka. Wannan ya ƙara dubunnan kilomitoci a tafiyar jiragen ruwan tare da ƙarin kuɗin man fetur, inshora da jigilar kaya. Yanzu bayan wani lokaci na kwanciyar hankali, barazanar ta sake dawowa. Wata tawaga ta ƙungiyar ƙawancen da Saudiya ke jagoranta ya bayyana cewa zai ɗauki dukkan matakan da suka dace domin kare jiragen ruwa na kasuwanci da ke wucewa na mashigar Bab al-Mandeb. Jami'an Saudiya sun kuma yi gargaɗin cewa za su mayar da martani cikin gaggawa, cikin ƙarfi ga duk wata barazana da ta shafi safarar jiragen ruwa a duniya. Babbar tambayar ita ce, shin ƙungiyar Houthi za su iya aiwatar da wannan shinge da suka yi kirari? Ai tun ba a je da nisa ba, a yau ɗin nan Alhamis, ƙungiyar Houthis ta sanar da cewa ta hari wasu manyan jiragen ruwa na man fetur na ƙasar Saudiya a ruwan nan Bahar Maliya. Ƙasar Saudiya dai ta tabbatar da hare waɗannan jirage nata guda biyu, ta kuma ce karya dokoki ne na 'yancin ƙasa da ƙasa. Ƙungiyar Houthis dai ta ce bayan waɗannan hare-hare ta tilasta wa jiragen ruwan kimanin 10 komawa, yayin da take ci gaba da tabbatar da shingen nan da ta kafa. To yanzu dai mashigar Hormuz da ita ma ta kasance wata babbar hanya na safarar man fetur na duniya na fuskantar ƙalubale wanda hakan ya shafi tattalin arzikin duniya. In kuwa ƙungiyar Houthis ta tsananta wannan rikici a mashigar ta Bab al-Mandeb da ruwan Bahar Maliya wato Red Sea, al'amura na ƙara matsin lamba ga safarin mai wanda zai kawo jinkiri ga jigilar kaya da kuma ƙarin kuɗaɗen sufuri ga duniya ga baki ɗaya. Abin da ya fara daga matsayin rikici tsakanin ƙasashe biyu a yanzu haka yana iya zama babban ƙalubale ga tattalin arzikin duniya ga baki ɗaya. Sai dai mu ci gaba da sanya ido tare zuwa mu san da ku duk halin da ake ciki. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh ya uwa da abokan arziki. Ina mai farin cikin sanar da ku cewa kamfanin Bash TV Media Limited ya kulla kyakkyawan haɗin gwiwa da shahararren kamfanin tafiye-tafiyen nan da ke jihar Kano mai suna Riyadh Travel and Tours Limited domin sauƙaƙe wa masu niyyar zuwa aikin hajji ko umara tafiyar su zuwa ƙasa mai tsarki, uwa uba kare su daga 'yan damfara wanda shine fi muhimmanci. Wannan na nufin cewa ni Bash yanzu na zama sub agent na kamfanin Riyadh Travels and Tours Limited. Da haka ga duk wani mai niyyar zuwa aikin hajji ko umara, musamman dai umara da ake zuwa a kodayaushe, wannan shine lokacin da ya dace. Mu ne za mu je da komai kama daga tikitin ka, vizar ka, ingantaccen masauki, kuma kana da damar tafiya kai kaɗai ko kuma a rukuni wato group kenan, duka a ingantaccen farashi. Ga duk wani mai niyyar zuwa ko samun ƙarin bayani, za ku iya tuntuɓa ta kai tsaye ta WhatsApp akan lambar wayar da za ta bayyana akan screen, inda za mu riƙa tattaunawa. In ta kai mai video call za mu, in ta kai mai kira za mu, tun daga lokacin da za mu shirya komai zuwa lokacin tafiyar ka. Riyadh Travel and Tours Limited ya kasance ingantaccen hanyar ka na zuwa aikin hajji ko umara. Allah Ubangiji ya bawa kowannen mu ikon ziyartar ɗakin sa mai tsarki. Amin summa amin.